فليتفضل يا شيخ.
جزاكم الله.
بارك الله فيك.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mika dukkan yabo, jinjina da ban girma ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin tsarinsa ya kawo mu wannan masallaci, wato a masjidu ad-da'wat wal irshad a cikin wannan birni na Niyami. Jiya malaminmu ya mun gyara, mu a Najeriya na saba cewa birnin tarayya, to sai na riƙa cewa birnin tarayya Niyami. To malaminmu sai mun gyara cewa a'a, nan kan babban birni ne Niyami a nan ƙasar Nijar. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa wannan ƙasa da al'ummansa albarka. Kamar yadda malaminmu a Sheikh Suleiman, limaminmu, ya gabatar, a wannan safiya za mu yi tsokaci ne game da abin da ya shafi wato rayuwar aure ko kuma rayuwar ɗiya mace a ainihin wato gidan aure. Babu shakka yana da kyau mu sani da cewa a duk wanda yake son ya samu nasara a rayuwarsa, musamman wanda Allah ya kaddari ya kai lokaci da zai iya zama da abokin rayuwa a matsayin ma'aurata, to zai samu babban rabo da cin nasara a cikin wannan zamantakewa ta aure. Shi yasa a cikin hadisin da al-Imamul Bukhari da Muslim suka fitar, haka sauran ashabu sunan da masani duk sun fitar da hadisi, hadisi ne tabbatacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labarin wasu mateku. Ina ganin ai nan kuna kusa da Sokoto ko? Da haka an fahimci jam'in. Yawwa.
Su mata dai malam. Mata ku ba a gane.
Ko ce ba gane. To wasu mata wato da suka ci nasara a rayuwar duniyan nan tun daga al'umman da suka gabata har zuwa wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai manzan Allah ya buga mana misali da wasunsu. To waɗannan misalai da annabi ya buga, idan muka dube su muka yi nazari a cikin wato dalilin da ya sa manzan Allah ya buga misali da su a cikin rayuwa, za ku ga sakamakon zaman gidan aure da suka yi ne. Shi yasa babu wata mace da za ta ƙi zaman aure kuma ta yi tunanin za ta ci nasara a duniyan nan, to balantana kuma a ranar lahira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ainihin wato Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara mishi yadda, yake ba da labari, ya ce: kamala minar rijali kathir. Kuma ana iya karantawa da kamula minar rijali kathir. Manzo Allah ya ce an samu mazaje da yawa wanda suka kai mataki na ƙololuwa wajen cin nasara saboda addini da suka yi riko da shi da kuma irin gudunmuwan da suka ba wa addini. Amma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: walam yakmul minan nisa'i illa asiyatu imra'atu fir'aun. A cikin mata kuwa ba a samu matan da suka yi fice suka samu kaiwa irin wannan mataki da za a ce sun yi kafaɗa da maza wajen cin nasara a rayuwarsu ba, sai wata mata da ake kira Asiya, wato matar Fir'auna. Kowa dai ya san labarin Fir'auna ko?
To Fir'auna na da wata mata mai suna Asiya, manzan Allah sai ya buga misali da ita. Na biyu sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Maryamu bintu Imran, sai kuma wata mata da ake kira Maryam ‘yar Imran. Ita ma Maryam kowa ya santa, ita ce uwar annabin Allah Annabi Isa alaihi salam, wanda Kiristoci a yau kaji suke cewa Mary ko Mother Mary. Ana fahimta ko? To wannan mata manzo Allah ya ce ita ma ta kai wato kamar a ce mace wacce ta yi kafaɗa da maza wajen kaiwa daraja ta ƙololuwa. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa inna fadla Aishata ala nisa'i ka fadli tharid ala sa'iri ta'am. Misalin uwar muminai as-sayyida Aisha yar Abubakar as-Siddiqa binti Siddiq, Allah ya kara mata yadda. Manzo Allah ya ce misalinta akan sauran matan duniya to kamar misalin wani abinci ne mai daraja a wajen Larabawa wanda ake kira da atharid. Malaminmu ya ce yana fassara shi kamar a ce abinci ne wanda tuwon wannan abincin da miyan abincin duka nama ne. Malam Abdurrahman ya fi kowa fahimtar karatun da ya ce su kenan. Wato tuwo ne za a rinka sa nama ana dangwala, amma da tuwon da miyan duka nama ne. Ina fatan fahimta. To kun ji ana ma haɗawa ko? To manzo Allah sai ya buga misali da wannan abinci ya ce haka Aisha take akan sauran mata. Wato ita ma ta yi fice, ta yi zarceceniya. Yanzu malam da ya tashi da yake mana bayani game da ilimi, kun ji irin abubuwan da ya rinka ambata na ainihin wato matsayi na irin sa Sayyida Aisha wajen ilimi. To idan muka dubi waɗannan mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ko kuma kafin sannan akwai wata riwaya mai shigen wannan hadithin wanda ya zo a cikin littafin Alkashf wal Bayan an tafsirin Qur'an na ainihin wato Ath-Tha'labi, an fahimta ko? Ya kawo lafazin hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kamala ko kamula min rijali kathir wa lam yakmul min an-nisa'i illa arba. Sai ambata ya ce Maryamu bintu Imran wa Khadijatu bintu Khuwailidin wa imra'atu Fir'aun Asiya bintu Mazahim, sai ya ce wa Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ambaci waɗannan, amma malamai sun tabbatar da cewa wannan lafazi bata inganta ba. Ingantacciya ita ce wancan da muka je a cikin hadisin Bukhari da Muslim. To waɗannan mata, abu na farko da nake son ma'aini wato fahimta cikin tarihin ko dalilin da yasa Annabi ya ambace su, sun kai ga cin wannan nasara ne a matsayinsu na matan aure. Kaga babu wata mace da ta ƙi zaman gidan aure a cikinsu. An fahimta ko? Irin yadda a yanzu ake samun wasu fitsararru suke neman sa ainihin wato lalata wannan irin tsari na addinin mu, musamman mu musulmai, saboda sun fitsare suna neman su rinka ainihin wato fitsarar da matan musulmai, su nuna musu zaman aure ba wani abin a zo a gani ba ne, babu ma wani mahimmanci. Ya za a yi ki bari kawai wani mutum ya zo yana baki doka, yana cewa kar ki fita nan, ki zauna nan, a daidai lokacin da shaidaniyan a sadda take wannan magana ga wani nan kuma a gabanta yana cewa yi shiru, faɗi kaza, kuma tayin ta faɗa. Ko kun fahimta? So akwai albarka a zaman gidan aure. Shi yasa waɗannan matan da Annabi ya ambata dukkansu sun samu wannan daraja ne sakamakon zaman gidan aure. Malamai sun fitar da wasu hikimomi da dalilai masu yawa da yasa ainihin wato Annabi ya buga misali da su. Daga ciki al-Imamu Ibnu Kathir a cikin ainihin wato Albidaya wan Nihaya da ya zo yana bayani game da waɗannan mata da Annabi ya ambata, da ita Asiya matar Fir'auna, da Maryam wato uwar Isa alaihi salam, da ita Sayyida Aisha, sai ce idan kuka duba waɗannan mata sun ba da gudunmuwa masu tsoka wajen tsayawa, wato irin tsayuwa na uwa ko tsayuwa na matar aure ga manya-manyan annabawan Allah. Da haka Maryam ita ta yi rainon annabin Allah Annabi Isa alaihi salam.
Asiya matar Fir'auna ita ta yi renon wa? Annabi Musa alaihi salam. To abin da nake son mu lura da ya ambata a nan, sai ce a sadda suke renansu suna yara ƙanana, suna renansu ne a matsayin dama sun zama annabi? Ba annabawa ba ne, da haka ba su ma san suwaye ba. Amma saboda sun ɗauki ragaman wato gudunmuwa da aiki da yake a kansu a matsayinsu na uwa, sai suka yi tarbiyyansu kai ka ce dama sun san Allah ya zai zaɓe su ne a matsayin annabawa. Da haka ke ma a matsayinki na mata aure da kike ƙarƙashin igiyar aure a ƙarƙashin miji, to 'ya'yan nan da suke gabanki ki ba da kula da game da tarbiyyansu. Baki san su wane ne sunan gaba ba. Irin yadda waɗancan matan suka tarbiyyanci waɗannan har suka zama annabawa, yau kana ji annabi yana buga misali da su. Wala Allah ke ma ɗan nan da yake gaba gare ki wani babban malami ne nan gaba a cikin al'umma. Idan kuma Allah ya taimake ki kika haifi malami, me kike tunanin zai zama darajanki? Yanzu muka gama ji malam ya karantar da mu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa malamai su ne magada annabawa, al'ulama'u warathatul anbiya. Su annabawa ba su bar gadon kuɗi ba fa. Wa innal anbiya lam yuwarrathu dinaran wala dirham. Abinda suka bar gadon shi shine me? Al-ilm. Faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafirin. Da haka wala Allah wannan dan da kike raino zai zama wani babban malami, wala Allah wannan yarinyar nan da kike raino ita za ta zama mata ga wani babban malami da za su yi wa addini gudunmuwa. To me kike tunani idan kika tozartar da tarbiyyar shi? Me kike tunani saboda son zuciyanki, selfish interest, haka ne a nan ko malam? Saboda intare yawwa, saboda naki ra'ayin sai kika ga cewa me to ya ma yi da abin da zai yi mana, ga 'ya'yan nan ma na watsar, sai kika tsallake kika yi gaba, kika je kika fitsare. Wallahi ki biyo baya abin da zai zama ƙarshen rayuwanki. Kuma ku duba duk inda irin waɗannan mata suke da ba su girmama wato mutuncin aure da suka yi ba, suka zaɓi fita a gidan aure su je su zaman kansu, su zama suna cin gashin kansu, suka wulaƙanta da 'ya'yan da suka ɗauka cikinsu a mahaifansu, suka tsuguna suka haife su, suka fifita su zubar da waɗannan yaran a bisa su je su yi ra'ayi da 'yan duniya, suka bi 'yan fina-finai, suka yi ta yawon duniya. Ka je ka ga ƙarshen rayuwarsu. Ai yanzu malam ya buga mana ƙarshen rayuwa wata baiwa Allah wadda dukkan mu nan na san sai da abin ya ba mu sha'awa. Kana ji a cikin kalmomin da ta gaya wa malam tana cewa wallahi ina son Allah. Matar da ta ki zaman aure ta biyayya miji za ta ce tana son Allah? Sai za ta ce tana son waɗancan Nollywood ɗin masu fina-finai da mawaƙa da waɗannan fitsararru. Allah ya kiyaye. To ka gare waɗannan mata sai suka yi tarbiyyar annabawa. Ana fahimta? Har al'amarin su ya zama abin da ya zama. To abu na farko da za mu lura har ila yau shine daga cikin babban gudunmuwan da wato Asiya matar Fir'auna ta ba da, ku duba duk da kangaren mijinta wanda sai da ya rinka bugun ƙirji yana cewa ana rabbukumul a'la, tsinanne ne tun daga duniya har lahira. Ga yana Allah ya bar gawan shi domin ya zama misali ga mu 'yan baya. Matar irin wannan lalataccen mutumi ne Asiya fa, amma duk da haka sai da ta kai labari. To ke mijinki duk rashin kirkin shi, duk rashin mutuncin shi ya kai na Fir'auna? Ashe in kika yi haƙuri a ƙarƙashin shi za ki iya cin nasara a rayuwanki. Shi yasa haƙuri a zaman aure jama'a al'amari ne mai matuƙar girman falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya bayyana wa sayyida Aisha da ta tambaya ta ce mazaje suna da dama a kanmu, suna zuwa jihadi tare da kai, su je su samu mutuwar shahada, wai mu ya ne ya labarin mu ne? Manzo Allah ya nuna musu cewa wannan zama da suke yi a gidan aure da bin Allah da suke a ƙarƙashin bin aure da aikin hajji da suke yi, wannan yake zamowa darajar lada na ainihin wato wanda ya jihadi fi sabilillah. To ita mace kuna ganin idan ta zauna a gidan aure asara ta yi kenan ko ta ci nasara? Ta ci nasara. Da haka mu yi haƙuri. Kuma duk abin da mutum zai ci nasara to dole yana buƙatar ya yi haƙuri a cikin shi. Innan nasra in a haka ne ko ma sabr, lallai cin nasara yana tare da haƙuri. Bayan wani ɗan lokaci sai ki ga Allah ya sanya albarka a cikin 'ya'yanki, sai ki wayi gari sai ki ga sun zaunar da ke sun ce ki kishin gida, Ki kwanta, sai dai kawai ki rinka faɗin kaza nake so, su kuma suna miki. Amma in baki haƙura da wannan wahalar tarbiyyan ba, za ki iya cin wannan nasara nan gaba? Akwai matan da a yau ni na san labarin su, wala'alla kuma kun fi ni sanin wasu, wanda a yau suna cikin kuncin rayuwa, amma kuma 'ya'yansu sun yi fice a fage mabambanta na rayuwa, amma yau ba za su iya cin moriyan 'ya'yan ba. Saboda ne a sadda 'ya'yan ke buƙatar su a matsayinsu na uwaye, ba su tsaya sun ba 'ya'yan tarbiyyar da ya dace ba. Da haka yau su ma suna buƙatar gudunmuwan 'ya'yan a matsayinsu na 'ya'yansu, 'ya'yan kuma sun wulakantar da al'amarinsu, suna ganin ba su cancanta ba, don shi wance ya sani a matsayin uwa, don ita ta riƙe shi, ita ta kula da shi, ita kai kaza, ita kai kaza. Jama'a, muna fahimta ko? To idan muka gane akwai buƙatar irin wannan haƙurin, to za mu gane akwai buƙatar mu kyakkyawar zama a wannan gidan auren da muke ciki. Mu zaman da za mu kwantar da hankalin mijinmu, mu zaman da za mu kwantar da hankalin uban 'ya'yanmu, ta yadda Allah zai yadda da mu kuma ya ba mu nasara tun daga duniya har lahira. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo yana yi wa mata wa'azi irin wannan a ranar sallah, ya ce mata ku yawaita sadaka saboda an nuna mini wuta, na ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Wata mace ta ce, me dalili ya manzan Allah? Daga cikin abin da manzan Allah ya bayyana ya ce takfurna al'ashir, butulci da mata ke yi wa mazaje. Da haka ashe biyayya da kuke yi wa maza wallahi ba wai wulakanci ba ne, ba tozarci ba ne, daraja ne, ɗaukaka ne. Da haka ki ƙara kula da wannan ainihin wato daraja. Ki fatan Allah ya kai ki lokaci da za ki samu mijin da zai aure ki, ki zauna ki yi ibadan aure. Wannan shine abin da muka ga iyayenmu a baya suka yi. Sai ka ga iyayenmu sun yi shekara 40, 50 tare da ainihin wato mazajensu. Me yasa? Saboda mazajen ba sa musu laifi, saboda ba sa samun saɓani? Duk ba shi ba ne. Amma sun yi haƙuri suka jure, shi yasa a yau suke cin albarkan wannan haƙuri da suka yi a wajen 'ya'yansu. To kaga ko da wannan ideology kaɗai ya ishi mace ta gane cewa lallai rayuwarta a gidan aure to rayuwa ne da ake buƙatar ta inganta. Sannan duk sanda aka zo za a ƙulla alaƙa na auratayya, mafi girman fatan da ake yi wa wannan auren daga sadda aka kulla shine me? Allah ya ba da zama lafiya. Wato ana fatan inda za ki je ɗin nan ya zan zama za ki yi. Kun taɓa ganin auren da ake cewa Allah ya sa ki je ki dawo lafiya? Babu inda ake wannan addu'a. Fatan aje a zauna ne. To me yasa auratayya da yawa a yau ba a zama? Da an je da an dawo. Wasu auren ƙasa da wata guda, wasu ƙasa da wata 6, wasu ba a shekara, wasu ma za ka ga an jima an haifi 'ya'ya, an samu 'ya'ya biyu, uku, biyar. Kai akwai matar da tana da 'ya'yan da suka kai 9, amma kuma wai yau saboda ainihin wato wani rikici ya haɗa da miji suka yi baran-baran ta fita gidan auren. 'Ya'ya 9. Wannan babu tunani a ciki. So idan kuka ji malamai, musamman na san mata sukan yawan tambayan malamai, ga malaman namu a zaune, game da cewa ina fuskantar kaza a gidan aure, ina kaza, ina kaza. Da yawa wasu matan jira suke malamin ya ce musu ku je a raba auren, amma sai su malamin ya ce ki ƙara haƙuri. To wallahi yana ƙaunanki ne, saboda wannan haƙuri zai jawo muku wani nasara babba. To Asiya me ya faru? Ta zauna ƙarƙashin Fir'auna. Ku dubi dukkan garan Fir'auna, duk rashin mutuncin shi, a gidan shi ta yi imani da annabin da Allah ya aiko, wanda ta yi tarbiyya shi ya zama sanadin shiriyanta, har aka wayi gari yau ta zama mumina, har tun daga nan duniya Allah ya mata alkawarin aljanna. Allah ya ce idh qalat rabbi ibni li ko indaka baitan fil janna. Addu'a ta rinka ita ce, ya Allah ka gina min gida a aljanna, wa najjini min fir'auna wa amalihi, ka tsare ni daga fir'auna da mugun aikinsa, wa najjini min alqawmi zalimin, ka tsiratar da ni daga al'umman shi azzaluman nan. Kuma Allah ya karɓa addu'an ta, ya biya mata wannan buƙata. Idan da bata yi haƙuri duk da rashin mutuncin fir'auna ta zauna a haka, za ta samu wannan darajar a haka? Ba za ta samu ba. Duk abin da mace take tunanin tana fuskanta a gidan aure na kunci, to wallahi wanda yake a wajen gidan aure na matsala ya fi wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Da haka Asiya ta ainihin wato jure wannan rashin kirki na Fir'auna, ta ci gaba da ainihin wato biyayya Ga ainihin umarnin Allah na zaman aure, har Allah ya ɗaukaka darajanta. Sai kuma ita Maryam uwar Isa alaihi salam au alaihi salam, ita ma ku duba yayin da ta haifi ɗa, kafin ta samu haihuwa ta yi ta yi wa Allah wato magiya cewa Allah, ina son ka bani ɗa wanda zan yi tarbiyyan shi ya zama mai bauta gare ka. Ita kawai manufanta kenan. Innaka sami'u du'a, kai maji addu'a ne ya Allah. Amma me ya faru? A lokacin da Allah ya tashi mata baiwan samun haihuwa, sai ta haifi me? Sai ta haifi afwan, kakan Isan kenan ko? Sai ta haifi ya mace. Shine ta ce rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha. Ya Allah, gashi na so in haifi namiji in sadaukar da shi a masallaci ya ta aikin ibada. To ashe ke ma a gidan aure idan kina da tunanin cewa Allah, ina fatan ka sa in zauna gidan aure in samu ɗa da zai zama mai bauta zuwa gare ka, to ka yi wani ɗan ba na abin da zai sa ka samu ɗaukaka, kai ma ke ma ki fice a cikin ainihin wato mata. Amma duk da haka ta ce alkawarin da na ɗauka ya Allah sai na cika. Da haka ta je ta ba da shi ga ainihin wato Annabi Zakariya. Al'amarinta ya kai wato mu'jiza ko karamata ya bayyana, har ta zo ta ɗauki cikin wato jikanta Isa ɗan Maryam, ita ce Maryam kenan, an fahimta ko? Kuma ta haifi Annabi Isa ba tare da wani namiji ya kusance ta ba. Kaga daga nan ya nuna falalan abinda mahaifiyarta ta yi na yi wato tarbiyyanta, ita ma ta zo ta zan wanda ta yi wato hanni ta haifi annabi daga cikin annabawan Allah. Yana ɗaya daga cikin 'ya'yan da a tarihi suka yi magana a tsimman goyo. Abu ne wanda yake abnormal a samu jariri yana magana ko? Shi yasa manzo Allah ya ce ba a taɓa samun jariri da ya magana yana cikin tsumman goyo ba sai guda uku. Ɗaya daga cikinsu shine Isa ɗan Maryam. Tun daga nan ya fara bayyana cewa inni rasulullah. Daga ciki akwai Juraiju, daga ciki akwai wannan mata da ainihin wato aka tura su cikin rami na Ashabul Ukhdud. To wannan irin tarbiyya da ainihin wato uwar Maryam da ainihin ta haifi Maryam yar Isa ta yi, ya kai ga ta samu diyar da ta samu irin wannan falala da kuma fice a ainihin wato tarihin mata. To sai ita a Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, kowa ya san irin gudunmuwan da ta ba da. Amma kuma ita ku dubi wani jarabawa da Allah ya mata a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta taɓa haihuwa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma wannan rashin haihuwan duk da haka bai sa ta yi asaran samun falalan zaman gidan aure ba. Wata matan za ta ce to ai tunda ban haihu da shi ba, me nike ci da shi, kaza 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 kaza. Ba haka ba ne? Kawai sai ta yi bindiga ta yi waje. To shikenan kin yi bindiga da ayyukanki na alkhairai. Ta yi haƙuri ta kuma ci moriyan wannan damar da ta samu, domin ita ma ta zama dama. Haka manzon Allah ya ce mumini komai nashi alkhairi ne. Ajaban li amril mu'min, al'amarin mumini yana da ban sha'awa, saboda duk abin da ya sami mumini alkhairi ne. In asabathu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan la. Aisha Allah ya jarabce ta da rashin haihuwa, sai ta yi amfani da wannan daman, sai ta yi ta koyan ilimin annabta. Shi yasa kaji malam ya ce hadisanta sun fi 6,000. A Sayyida Aisha cikin sahabbai, idan ana ƙirga sahabban da suka fi yawan hadisi, kafin a ƙirga maza biyu uku sai an saka Aisha a ciki. Kaga ashe idan mace tana gidan aure za ta iya yin ilimi, ilimi da zai amfanar da al'umma. Da haka kuma wani tunani da Turawa suka zo mana da shi na cewa ai idan mace ta yi aure shikenan an lalata iliminta, wannan ba gaskiya ba ne. Kuma musamman ilimin da zaka ga ake referring to a irin wannan yanayi, ilimi ne wanda ba na addini ba. In ka ji ana cewa mace fa za ta yi karatu ko sai ta gama karatu za ta yi aure, karatun me ake nufi? Shine karatun boko. Amma in haddan Alkur'ani ne, idan da malamin haddanta zai ce saura izu ɗaya ta gama, shi kuma mai son auren sai ya zo, ba ma za a nemi shawaran shi ba, kawai cewa za a yi malam gobe za a ɗaura mata aure. Kaga da yake ba a ba ilimin addinin muhimmanci ba. Amma in na boko ne sai ka ji ana cewa yanzu tana karatu, shi wancan ba karatu ba ne, wannan ne karatu. To.
Aisha tana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan dai dukkanin karatun da ta yi tun daga firamare har lekol ne ko har jami'a, har ta yi digiri, har ta zama farfesa, har ta farfashe komai. Babu wani babin ilimi na addini da ba za ka ji karatun a Sayyida Aisha ciki ba. Babu wani wuri a doron duniyar sahabbai da 'ya'yansu jikoki da suka bazu sai da suka kai ilimin Aisha ta kewaye ko'ina. Da haka kaji manzan Allah ya ce falalan Aisha akan sauran matan duniya kamar wannan abinci ne na atharid. Hadisan Aisha da zaki je kawai ki darasi a kai kai ko ma rayuwanta, ke kanki sai ki zama wata babban malama. Da haka za a ainihin wato iya samun ilimi wanda zai amfani al'umma a cikin ainihin wato zaman aure. To bayan haka, abin da zai ƙara sa mu fahimci muhimmancin zaman aure da kuma gane cewa eh lallai yana daga cikin hanyar da mace take da shi da za ta iya samun aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin al-Imam Ahmad, wanda hadisi ne kyakkyawa, al-Imam Tabarani shi ma ya fitar a cikin mu'jam ɗinsa, yake cewa idza sallatil mar'a khamsaha, duk matar da ta kula da sallolinta biyar, wa samat shahraha, ta ba da muhimmanci wajen azumtan watanta. Malamai suka ce an ce shaharaha ne saboda mafiya yawan mata an san sukan shan azumi a cikin Ramadan. To idan ta sha azumi ba ta yin sakaci wajen rama abin da yake a kanta da zaran an gama azumin. Amma na san yanzu inda Malam Abdurrahman zai yi tambaya, shine malamin iyayenmu mata ko, na san daga ainihin wato wannan watan har zuwa Ramadan tambayoyi da za su fi yawa shine waɗanda za su rinka cewa malami ne aka biyo na azumi bara. Kai akwai wacce ma za ta ce an biyo ta azumin bara waccan. Kai ni na san ma matar da ta ce an bi ta azumi shekara 10. Wallahi shekara 10. Da haka yanzu ba za ta iya tuna guda nawa ne ma azumin da ake binta ba, kuma bata ma san ta ina za ta bi ta fara rama azumin ba. Wai tana tambaya za ta iya ciyarwa? Ba kara maka Allah kun ji, za ta iya ciyarwa? Ko kun fahimta? To akwai matan da suke da wato ba da muhimmanci wajen azumi. Wasu matan ma za ka ga bayan ma wanda ake binta da ta gama da su har na filfili take yi. Mafiya yawan mata ba sa nafila. Akwai wata mata daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzan Allah har ya taɓa sakinta a tarihin rayuwanta. Daga cikin abubuwan da ya sa Allah ya ce a mai da aurenta shine tana yawan azumin nafila. Fa innaha sawwama qawwama. To amma mata a yau azumin Ramadan din ma yana gagara. To annabi da ya ce matar da take kula da sallah biyar, ba ta sakaci, ba ta zaman kallon fim a lokacin da ake kiran sallah, ba ta zaman hira da gulma ko da cin nama da allamzu walhamazu, ana kifta ido haka ana cewa yanzu zaki ga gata nan gata nan ta wuce. Ba haka kuke yi ba? Allah ya gafarta mana baki ɗaya. To duk ba ta yin wannan. Da zarar an kira sallah za ta je ta ɗauki ruwan alwalanta, ta yi tsarkinta, ta yi alwalanta, ta yi sallanta. To ta kula da sallolinta biyar, sannan ta azumci watanta na Ramadan. Manzo Allah ya ce wa hafizat farjaha, kuma ta tsare al'auranta, bata bari wani da bai da alfarman ya keta mata mutunci ya keta mata mutunci ba, saboda neman duniya ko da saboda ana son a yayi da sauran mata, ai wance gata nan kullum tana kan hanyar Dubai, tana kan hanyar kaza, ita ma tana son ta rinka zuwa, da haka sai ta je ta zubar da mutuncinta. Manzo Allah ya ce ta tsare al'auranta daga ita sai mijinta. Idan kuma bata yi aure ba, tana nan ta tsare shi har sanda Allah zai kawo wanda ya halatta ya ainihin wato sadu da ita. Allah ya ce menene? Illa ma malakat aymanuhum, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Ma'ana sai iya iyakan da Allah ya mata hakan nan ta kiyaye, ta ba da kula, ba ta bari a matsayinta na mata aure mijinta yana ainihin wato tariya na sunna da ita, kuma tana yin mu'amala da wasu na waje. Allah ya kiyaye. Yau lalacewa ya kai lalacewa, matan aure har su ma suna da ƙungiya na ainihin wato mazinatansu, wadda akwai wata shaidaniya wata ita take zamowa shugaba.
Yanzu ma a wannan zamani na social media har group group suke da shi, matan aure marasa mutunci. Da haka duk wacce take ciki, to akwai hanyar da suke bi wajen a gano garin da take, wajen a haɗa ta da wani malalaci a garin da take irinta. Da haka ita wannan ita ce mai connection ko a haɗa wannan da wancan, a haɗa wannan da wancan. Lalacewan ta kai lalacewa, akwai waɗanda a cikin gidan aurenta ma take gayyato wasu suke zuwa suke lalata. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mana al'umman nan tamu. Wallahi lalace wannan duk ana yin shi a cikin ƙasashen nan. Allah ya kiyaye. To annabi ya ce ta tsare al'auranta, ta kiyaye farjinta. Ba haka Allah ya sifanta wancan mata da muka gama ji ba yanzu, Maryam? Allah ya ce allati ahsanat farjaha, ta tsare al'auranta ba ta bari. Shi yasa su da kansu mutanenta da suka ganta da juna biyu sai da suka yi mamaki, anna laki hadha, wannan kuma daga ina? Ta ce daga Allah. Suka ce ma kana abuki mar'a sau, babanki an san ki mutumin, an san shi mutumin kirki ne. Wa ma kanat ummuki baghiya, mahaifiyarki ba bi ta zaizai ne kawai tana ballagaza a cikin gari ba, ba haka take ba. Ta ce ita ma ɗin hakan ba lalatacciyar ba ce, wannan al'amari ne kawai daga Allah, amma za ku zai bayyana gare ku a daga baya. Ba ta wa kowa ko ba ta ce wa kowa komai ba. To almuhim, idan kika zama nagari, to ƴaƴanki ma akwai possibility na su zama nagari. Amma da zaran kin zubar da mutuncinki, to Allah ya kyauta, irin yadda ake samu a duniya a yau, to zaka ga al'amura duk sun taɓarɓare. To annabi da ya ce ta tsara al'auranta, jama'a an fahimta ko? Sai ya ce wa ata'at zawjaha, sai kuma ta yi wa mijinta biyayya. To wannan biyayya a cikin haddi na shari'ar musulunci, iz la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba wai yi wa miji da'a a wajen saba wa Allah ba. Dan wata za ta rinka yin wani abu da Allah ya haramta, in aka ce mata ya, sai ce to ya ta iya, ai mijinta ne ya ce ta yi, kuma an ce ai wa miji da'a. A'a, innama ta'atu fil ma'ruf, ana yin da'a ne a cikin abin da Allah ya yarje. To sai ta yi wa mijinta biyayya. Kun ji an haɗa abubuwa guda nawa kenan? Guda huɗu. Ta yi, tana kula da sallah, ba ta sakaci da sallah, tana yin azuminta na Ramadan, tana ainihin ta tsare al'auranta, sannan tana da'a ga mijinta. To kun ga mata aure ce kenan. Ba a ce tana da'a ga producer, producer ake ce musu ko, shugabannin nan da suke sa su fina-finai, da suke yawace yawace da su ƙasa ƙasa, gari gari. Ba shi take yi wa da'a ba, mijinta take yi wa da'a. Ba wani lalatacce a kan titi ba, ba wani mara kirki ba wanda suke haɗuwa suke masha'arsu da shi. A'a, mijinta. Wa ata'at zawjaha ko ba'ala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qila laha, za a ce da ita udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Ga ƙofofin aljanna guda takwas za a nuna mata isu, ga aljannan kaza, ga ƙofa kaza, ga ƙofa kaza, duk wanda kika ga dama ki zaɓa ki shiga aljanna ta cikin shi, saboda ta kiyaye waɗannan dokokin. Ashe kaga mata aure mai daraja ce ita. Kuma ka duba hatta a zamanin nan namu, duk inda za a zo ana faɗin alkhairin wata baiwa Allah, za ka ga mata aure ce da ta yi haƙuri da zaman gidan aure. Baya ga wannan, manyan malamai suna ainihin wato ƙara wasu zantuttuka da suke ƙara nuna mana irin ahamiya da yake ga mace ta yi haƙuri a rayuwanta na zaman gidan aure. Shine babbar makamin da mace idan ta riƙe a zaman gidan aure to za ta cimma nasara, shine haƙuri. Shi yasa zaka ga da zarar an ɗaura aure, daga cikin abubuwan da zaka ga ake yin nasiha da sai a ce to yanzu kuma fa sai zaman haƙuri. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda tabbas akwai bukatan a yi haƙurin. Zaki zo ki wani rayuwa ne wanda baki saba ba, zaki zo ki zauna a ƙarƙashin wani wanda da bai isa da ke ba, amma yau sai abin da ya ce, hatta inda zaki fita sai da izinin shi. Masallaci wannan in zaki zo sallah, duk da an ce kada ya hana, Amma fa sai kin nemi izini. Ba kawai za ki cire hijabi ki ce to baba na tafi kamar yadda ka saba a gidanku ba. Ashe kun ga akwai buƙatar mutum ya ƙara haƙuri akan haƙurin shi. Sannan za ki zamo mai kula da komai nashi. In baya nan ki tsare mutuncin shi, in yana nan ki ba shi kulawa da yake buƙata. Manzo Allah ya ce khairun nisa, mata mafi alkhairi a wajen Allah su ne matan da idan mijinsu ya tasa su a gaba yana kallon su sai ya rinka jin hankalin shi kwance. Allati idza nazara ilaiha sarratu. Tsakani da Allah ki tambaye kanki, in mijinki ya kura miki ido yana kallon ki, kina tunanin hankalin shi na kwanciya ko kallo yake kai ga wata bala'i, kun ga bala'in nan, Allah dai ya raba mu lafiya. Wala wata haka miji take kallanta. To ki gyara daga yau. An gane wannan da kyau ko? Ya zama sha'awa yake ji a cikin kokon zuciyar shi saboda kallon ki da yake yi. An fahimta ko? Kuma duk kun san abin da za ku yi ku maida zukatan mazajen ku ya zama haka, ko ba ku sani ba? Sun sani. Kawai shaidan ne yake biya musu wani karatun wani lokacin ko? Allah ya raba mu daga shaidan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa idza amaratu a wa idza amaratha ata'athu. Idan ya umarce ta to za ta yi mishi da'a. In ya ce mata yi kaza, kada ki yi kaza, za ta yi mishi da'a. Sannan wa iza ghaba anha, idan baya nan ya fita ya barta, to hafizathu fi malihi wa nafsiha, za ta tsare shi, za ta tsare mijin wajen a karan kanta, za ta kiyaye mutuncin kanta, hatta magana ba za ta yi da wanda bai cancanta yi magana da ita ba. Amma wata matan Allah Allah take mijin ya fita, yana fita ita ma tana jajibo hijabi ta yi waje, ko tana ɗauko waya ta kira ta ce to wane taho, mutumin ya tafi, su ma sai su zo su tafi. To kada dai a tafi wutan jahannama, Allah ya kiyaye. To waɗannan ababe suna da ainihin wato abubuwan da suke nuna mana irin yanayi da ya kamata mu ainihin wato fahimta a zamantakewa na aure. Na'am. To a cikin ɗan abin da ya rage, malamai suka ce yana daga cikin hanyar da za a fahimci wannan kamar yadda na ambata shine mu gane cewa cikin zaman aure to a nan ne ake samun wani irin matsayi wanda ba a taɓa samun su a wani rayuwa da ba na zama aure ba. Shi yasa kuka ga annabawa baki ɗayansu kaf sai da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu zuri'a, ya sanya musu ainihin wato matan aure. Babu wani annabi sai da ya zan yana da ainihin wato matan aure, saboda akwai alkhairi a wannan zamantakewa na aure. Babu alkhairi a zaman kadaici. Annabi Adam ya ishe mu misali, da Allah ya halicce shi bai bar shi ya tafi aljanna haka nan siddan ba, sai da ya haɗa shi da matar shi. Wa khalaqa minha zawjaha. Sannan kuma yana daga cikin abin da zai nuna mana muhimmancin zaman aure, hatta jin daɗin aljanna baya tabbata, baya cika sai ainihin wato ya tabbata mutum ya samu abokin zama a cikin aljanna. Shi yasa aka zo ana sifanta yan aljanna sai ka ji ana cewa lahum fiha azwajun mutahhara, suna da wasu mata tsarkaka, matan da ba sa kazanta, ba sa haila, wadda saboda kyawansu da irin suran jikinsu idan ka kalle ta kana ganin kanka a jikinta, wato kaman madubi kenan ko? To Allah ya tattale su ne, Allah ya ce uiddat lil muttaqin, ya tattalawa bayin Allah masu takawa, saboda wannan shine abin da yake samar da natsuwa, yake samar da kwanciyar hankali. Sannan rayuwar mace baya cika sai in tana ƙarƙashin wani namiji, saboda ɗabi'ar mace Allah ya halicce ta ne mai rauni. To idan baka samu wadda zai taya ka wato ya ƙarfafa ka ba, wannan raunin ba zai taɓa sa ka ci nasara a rayuwanka ba. Shi yasa suke cewa da turancinmu na Ingilishi ko, behind every successful man suke cewa, to amma ni zan ce woman. An fahimta ko? There is a man. Duk matar da kaga ta ci nasara a rayuwanta, to akwai wani namiji ne da ya tsayuwa a matsayin shi namijin aure, wanda ya zama mata uba, ya zama mata uwa, ya zama mata wa, ya zama mata kani, kuma above all ya zama mata miji da ya tsayu a kanta. To idan mace bata kyautata mishi ba, To ba zai yi mata irin waɗannan abubuwa na gudunmuwa ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu cika da kyau da imani. Yan uwa masu albarka, an yi mini isharar lokaci yayi. Muna fatan ɗan abin da muka ambata zai ƙara akan abin da malaminmu ya karantar da mu, kuma za mu samu abin da za mu ɗauka a ciki mai amfani da shi. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Waɗanda suke gidajen aure a cikinmu, Allah ya zaunar da aurensu lafiya. Allah ya ba su zuri'a tayyiba da arziki mai yalwa wanda za su ji daɗin rayuwarsu. Waɗanda ainihin wato ba su yi aure ba ko ba su da mazaje, Allah ya ba su mazaje masu albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa su zama abokan rayuwa ne za su zama gare su tun daga nan duniya har lahira. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Yan uwa masu albarka, sai in Allah ya sake kaddaran wani haɗuwar mu karo na gaba. Ina iya tuna a mun haɗu a nan wani lokaci can baya ko? Yawwa, to gashi Allah ya ƙara kaddarwa, sai kuma wani lokacin Allah ya ƙara kaddarawa. Mu ne mara fatan alkhairi. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka. Kamar yadda malam ya ambata, ku mata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai bar duniya ba face sai da ya ba ku makullan ku na shiga aljanna. Annabi sai da ya ba kowace daga cikin ku makullinta na shiga aljanna, kile na shiga aljanna. Idan mutum ya ga dama ya buɗe ƙofar aljanna ya shiga, idan kuma mutum ya yi sakaci, aljanna ta kubuce masa. Hadisin da malam ya karantar da mu, hadisin Abu Huraira radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk matar da ta kiyaye sallolinta guda biyar, iza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassat farjaha ko wa hafizat farjaha, matar da ta kiyaye sallolinta guda biyar, tana yin sallah da ilimi, ta kiyaye lokutan sallah, ba ta sakaci da sallah. Kusan galibin ku akwai sakaci da sallah, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara da sallah, idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta kiyaye sallolinta guda biyar. Kiyaye sallah shine mutum ya yi shi da ilimi. Ku ta yi makaranta ku sanya ake yin sallah, a yi karatu a sanya ake yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zai yi sallah sai da ya hau saman mimbari, ya tara al'umma, ya tara sahabbansa maza da mata. Annabi ya yi sallah, da ya ƙara sallah sai ke cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Ai mu ba mu gan shi ba ko? Amma waɗanda suka gan shi sai suka karantar da mu, suka rubuta mana Annabi in zai kabbara ga yadda zai yi, in zai ruku ga yadda zai yi, in ya dago, in zai sujada ga yadda zai yi, Annabi in zai zauna ga yadda zai yi, in zai tahiya ga yadda zai yi, ya ga Annabi yake karatu. To kun ga mu ba mu gan shi ba, sai mu zo makaranta don mu koya, mu gane yaya Annabi yake sallah don mu yi koyi da shi. Kun ga abu na farko da Annabi ya faɗa, idan kina son aljanna ki kiyaye salloli guda biyar, a yi shi da ilimi, a yi shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa samat shahara, ta azumci watan ta na Ramadan, ta azumci watan ta na Ramadan, har ma in son samu ne ta ƙara da nafilfili. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wa hassat farjaha ko wa hafizat, ruwaya biyu ce, wa hafizat farjaha, idan ta kiyaye, bi ma'ana ba ta kula wasu maza, ba ta zubar da mutuncin kanta, mace ce mai tsafta, mace ce da ba ta biyan wasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wa ata'at zawjaha, ta yi ma mijinta biyayya, ta yi mishi da'a, ta yi masa abin da yake so, abin da bai saba ma Allah da manzansa ba. Biyayya ga mazaje wajibi ne kuma ibada ce. Kake doka ina yi ai bai mini kaza ko biyana mini kaza, a'a, ke yi saboda ibada ce, ki sauke wajibci da Allah madaukin sarki ya dora miki. Kake kula, ki sauke abin da Allah ya dora miki, ko kin mutu Allah ya san da cewa kin sauke haƙƙin da Allah ya dora miki kan mijinki. In shi bai kiyaye nasa haƙƙi ba, zai haɗu da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sai Annabi ya ce su mazaje, ar-rajulu ra'in ala baitihi, namiji makiyayi ne akan gidansa, akan iyalin shi. To in bai kiyaye haƙƙinsa ba, ke ki ƙoƙari ki kiyaye naki haƙƙin.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa ata'at zawjaha, ta yi ma mijinta biyayya. Kuma ita wannan biyayya ibada ce, kuma sai mutum ya yi haƙuri, sai kun yi haƙuri. Labudda zaman aure sai an yi haƙuri fa. Kowa kuke gani cikin rayuwarsa ta duniya, wani gida zai birge ki, wata kina ganin ta gidanta, kina ganin sha'awar gidan da take zama da shi, da za ta faɗa miki ita ma matsalolin da take fuskanta, ke watakila naki kaɗan ne. Haƙuri ne ake yi. Hatta annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, matansa su ma sun yi haƙuri da shi fa. Sun yi haƙuri, sun yi haƙuri da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda zamantakewa ta rayuwa suna buƙatar su samu morewa cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma Annabi bai da haka, suka zamna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam har suka ringa korafi cewa Annabi ya kamata ya wadatar da su, ya sai musu sarƙoƙi irin na zinari, na azurfa, kyale-kyale, kaya na kuɗai. Suka ce bai kamata ba a ce Annabi, ga sahabbanka wasu suna da kuɗi suna jin daɗi, a ce mu muna zaune da shari'a halitta amma kuma muna zama a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda Aisha take cewa sukan kwashe wata 3 gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da hanyar abinci ba. Kuna gani ko? Aka tambayi Aisha, me kuke ci? To babu abinci, rayuwa ta yi. Sai ta ce abubuwa biyu muke ci, al-aswadan, abubuwa bakake biyu muke ci, alma'u wa tamr. Ta ce ruwa da dabino suke sha. Sai dai idan aka dafo abinci a makwabta a kama Annabi sallallahu alaihi wasallam su ci. Yau ko kina gani da wahala ka samu matar da mai gidanta zai yi wata 2, wata 3, wata guda ma ba a kawo abinci gida ba ko ta yi haƙuri. Sai ta kai ƙararsa, sai ta faɗa ma 'yan uwanta. Mai haƙuri ce za ta kira wani ɗan uwanta ta ce muna cikin jarabawa, da Allah taimako muna, mai gidan nawa bai samu komi ba, ba ma samun abinci. Kaga ta tona ma mijin nata asiri. Wani mai haƙuri ce wannan. To kun ga matan Annabi ma sun zauna da shi, sai da Allah ya ba su zaɓi. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Allah ya kira matan Annabi yake cewa ya ku matan Annabi, ya kai Annabi, ka faɗa ma matanka in sun kasance rayuwar duniya suka zaɓa da ƙyale-ƙyalinta, a tamfa da sarƙoƙi su suka zaɓa sama da Allah da manzansa. Allah ya ce ka ce musu su zo, zan ba ku jin daɗin, zan jiyar da ku daɗin, amma wa umatti'ukunna, zan rabuwa da ku, wa usarrihkunna, na'am, zan rabuwa da ku sarahan jamila, rabuwa wadda take mai kyawu. Malamai suke cewa rabuwa mai kyawu shine za a ba su kyauta ta tamattu'i da ake ba mata idan an rabu da su, kuma za su zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi idda. Allah sai da ya goranta musu ma yake cewa asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Kaga Allah ya ce in da sanu in Annabi ya sake ku, Allah zai canza ma Annabi waɗanda suka fi ku alkhairi in ba ku yi haƙuri da shi ba. Kaga sai suka zabi, sun zabi su zamana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sama da jin daɗin rayuwar su ta duniya. Kenan haƙuri za mu rinka yi. Idan kina zamantakewa ta aure da miji, ki zamanto mai haƙuri, ki zamanto cewa ibada ce kike yi. Kada mu rudu da abin da 'yan fina-finai muke gani suna yi, kada mu rudu da 'yan sharholiya da muke gani suna yin fim, masu yin film kenan da muke gani 'yan Najeriya da sauran ƙasashe da ake yi, da ma nan ƙasar mu ta Niger da muke gani suna wata rayuwa wadda haƙiƙanin rayuwa ba ita ce ba. Za ki ga an kulla aure cikin fim, cikin film kina ganin mace tana cikin jin daɗi gidanta, abincin da take so mijin ke kawo mata, wata mai gidan nata ya ɗauki makulli kilan mota ya bata, a ta wani babban shago ana saye-saye, in an buɗe firigo a ga an cika firigo da kayan alatu, kayan jin daɗi, gida gashi nan masha Allah. Sai ke ki kwaɗayin wannan abun ko ki yi dibin cewa wannan rayuwar ita kike so ki. Wallahi hakikanin hakan ba haka ne ba. Ko su da za ku je ku ga yadda suke rayuwa, wallahi za ku yi mamaki. Ga malam nan su da suke tare da mu suna ganin yan uwa da su irin waɗannan, yadda za ku ga rayuwarsu, wata tufafin da za ta sa fa in za a fim nan aro su ne ake yi a basu, sarƙoƙin da suke sawa haya su ce ake dokowa, gidajen da suke yin fim haya ce ake doka, motocin da suke shiga haya ce ake doka, in an kare a mayar. Watan ta yi aure bila adadi, ta rasa ma mijin da zai aurenta, tana neman auren ta rasa.
Akwai wadda ake mata tambaya, wai auren ki nawa? Sai take ta zana waɗanda ta aura, ta ce wane ta auri wane, ta ce ta auri wane, sai da ta zana mutum bakwai waɗanda ta aura. Ashe shi mai mata tambayar ya san akwai wani wanda ta aura ba ta lissafta shi ba, ba ta faɗe shi ba. Sai ke cewa ai akwai wane, sai ta ce aha, na ma tuno, ashe akwai wane, na takwas kenan. To ba mamaki akwai wani. To irin waɗannan su suke birge mu cikin rayuwa. Wallahi rayuwarsu ba haka suke rayuwa ba. Abinda muke gani suna yi ba rayuwarsu haka ba ne ba. Watan in kika ce ta baki $100 ko ₦10,000, wallahi ba sai za ta samu su ba. Da za ku je gidajen nasu ku ga irin abincin da suke ci, za su ba ku mamaki. Amma in za a fim, za a zo a yi wanka, a ɗauke su su tai wani gari, a kai su otel, a ɗauko tufafi, a ɗauko hayan motoci, a tambayi wani gida tsadadde, a zo a sa su, suna karewa ko sai ta sa kayanta da abin da za ta sa ko ta gidansu. To irin waɗannan rayukan har da suke hana muna zamantakewa ta aure da mazajenmu. Sai mu ga yadda suke yin rayuwarsu, sai mu ɗauka haka ne. Wallahi ba haka ne ba. Ku san muna ku yi bautar Allah. Zama aure sai an yi haƙuri, ibada ce. Duk wanda kika gani a rayuwarsa ta duniya, wallahi in ba zai yi haƙuri ba, rayuwarsa ta aure ba zai zama ba. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah shi ba mu zaman lafiya da mazajenmu da matayenmu gaba ɗaya. Wanda insha Allah akwai a Sheikh Abdurrahman, za mu ba shi shi ma minti 5. Ina ganin yana ɗauke da wasu jawabai da yake so ya yi mana. Don haka ya Sheikh, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Fara taɓa abin nan. Na'am, za ta bashi.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Na'am, kayan malam ya ci gaba kenan, waɗanda muka wakilta ga masu tambayoyi kenan suna iya bado abin da ya sauƙaƙa. Na'am.
‘Yan uwa, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci, kuma muna ma ‘yan uwanmu, malamanmu da suka zo mana ziyara daga Zaria, Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta wannan lada a cikin mizanin hasanat nasu. Allah saka musu da alkhairi. Hakika sun hada zumunci sosan gaske, kuma wannan cece kuce da ake ji a cikin social media shi yake nuna muku duk abin da aka yi, wallahi ba za a raba Nijar da Najeriya ba, sai dai masu faɗi su faɗi su gaji. Ni game da abin da malamai suka faɗa, zan yi nasiha ni ma wadda ba ta fita cikin wannan abubuwan da suka faɗa ba. Abu na farko, nasiha ce zuwa ga 'yan uwa mata, musamman abin da ya shafi sutura. Wannan magana ku saurare ta da kyau. Kun ga masallacin nan, duk matar da take nan babu wadda ba ta da hijabi, mafiya yawa suna ma da niqabi. Wallahi garka so ganin mata da yawa a ranar aure. Wannan duk da kuke ganin su da hijabi da niqabi, ba na ce su, amma irin su za su iya zuwa wanda suka saba da sanya hijabi da niqabi. Idan ana auren ƙaunar su ko kanin su ko wani dan uwa nasu, kashi 70 cikin 100 ba sa zuwa da sutura ta addini. Haka ne? Ku faɗa? Abinda zai nuna muku haka, mace tana ganin ranar aure ya halitta ta fita da ado gaba ɗaya, wanda babu illa mace ta fita da adonta ta rufe jikinta in ta je tsakanin 'yan uwanta. Balga malamai, akwai irin adon da mace bai halatta ma ta ga bayyana shi ga sauran mata ma. Kin zo da zinariya ki kin buɗe a wuya tsakanin matan da suke ko awarwaro ba su da. Ba wannan ba. Abin da zai nuna muku cewa ranar aure mata suna da sakaci a wajen sutura, ana wuce gaban maza kafin a kai inda matan suke. Wani lokaci sai mace ta fita, masu raba abinci sai ga matsatsin kaya, kuma ana zuwa wajen inda mazan suke. Wadda mai matsatsin kayan nan da taka zo tana raba abinci, jiya fa niqabi gare ta, jiya hijabi ne gare ta. Tsakaninku da Allah haka ne? Wallahi wannan abu yana buƙatar gyara. Abin da zai nuna muku wannan kuskuren, idan lokacin azahar masu imani daga ciki su ne suke tambaya ina wadda ta zo da hijabin ta mu yi sallah, sai a dinga aron hijabi. Haka ne? Sai a gyara aron hijabi.
Amma fa kina da hijabi biyar, 10 a gida, yanzu wai saboda aure kin zo kina aron hijabi. Sai mu gyara. Abu na biyu, abin da ya sa wani lokaci kuna ganin laifin malamai suna magana akan wannan, wallahi al'azim, mace idan ba ta jingini da namiji ba, kowane ne namijin nan, wallahi in dai miji na halas ba ta jingina kanta gare shi ba, wallahi matsala ce. Mace ko dai ta jingina kanta ga mahaifinta ko ɗanta ko kaninta ko ɗan uwanta, kuma babu gidan da ya kai gidan miji. Gidan miji fa mace take cewa gidana, amma gidan mahaifanta me take cewa? A da gidanmu da gidana wanne ne ya fi? Kina jin cewa ke wani abu ne. Wata mace wata rana nan ta zo wajen mu Bonfere kuka, ta ce wallahi mijinta matsalar shi kaza, matsalar shi kaza. Ni ce wallahi babu gidan da baya na matsala. Ni ce to ina kike son ki tafi? Ta ce gidan mahaifina. Ni ce mata nawa gare shi? Ta ce biyu. Mahaifinki yana da ɗiya? Ta ce yana da su. Ni ce kina zuwa wata rana sai kin samu matsala da mahaifiyarki. Haka ne? In dai kika je da ɗiyanki, ɗiyanki da ɗiyan mahaifinki, wata rana sai sun yi fada, kuma sai ki ji ba daɗi. Haka ne? Da ki zamna da gidan mijinki ki yi haƙuri da matsaloli, ki dinga yin addu'a Allah ya gyara shi, da ki zamna can abincin ma ba a shawarar ki, wata rana sai a yi girkin da aka ga dama, ko ana shawarar ki? To ashe zaman aure ibada ne. Zan faɗa muku kissa guda huɗu a taƙaice sosan gaske saboda lokaci ne. Akwai ranar da wallahi waɗansu mata guda huɗu kishiyoyi suka zo wajen mu nan Bonfere, dukkansu suka zo suka ce wallahi matsala ce gare su. Mece ce matsalar su? Mijinsu yana bin mata. Ai mace huɗu ya kamata sun ishe namiji, amma saboda lalacewa da kuma shaidan ya samu mutum ragama, wallahi suka ce yana fita cikin gari ba zuwa sai ƙarfe 3, kuma ya kai yana da jikoki. Amma ku duba gasu suna da hankalin da suke neman shawara ya za su yi da shi. Akwai matar da ta zaba zuwa tana neman fata. Wannan kisa ta biyu kenan a gurguje saboda malam kana harare na.
Na'am. Bugu ma zan yi.
Wallahi ta zo da ɗanta tana kuka, tana sharara kuka, ta ce wallahi mijinta baya zawa sai ƙarfe 4. A'azzakumullah, Allah ya ba ya girmama ku. Ta ce yana zuwa da warin kashi saboda ya sha giya. Wata rana da takalmi guda yake zuwa. Na lallashe ta, na ce ki ta addu'a, ta ce wallahi baya yi. Ni sai ni ce to tun da baya mi zaki da irin wannan namiji? Sai ta ce wallahi ai gabara. Sai ni ce to tun da kina son shi ba sai ki je ki ci gaba da addu'a ki haƙuri da shi ba. Kisa ta uku, wallahi al'azim rannan sai da na kai kusan ƙarfe 3 ban yi kwana ba. Mace ce ita ma, shi yasa wani lokaci kuna ganin malamai wallahi sai ga mutum yana cikin damuwa, kai baka san abin da yake damun shi ba. Wallahi matan nan ta zo ta ce a duk duniya ba wanda ta ba wannan labari sai ni da abokina da yake zaune. Ta ce mijinta ta kama shi yana zina da diyarta, wadda diyarsu ce su biyun. Kun gane? Diyarta ta cikinta, kuma mahaifin yarinyar ne yake zina da yarinyar, kuma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Amma kun san abin mamaki? Ta ce wallahi abin da ya sa ta zo wajen mu tana neman shawara, wannan yarinyar da ubanta yake lalata da ita tana da kannai guda uku, idan an hada da ita su zama nawa? Hudu. Sai ta ce yanzu idan ta fita, wannan fahim da ta gan shi wajen bin mata kamar bunsuru zai iya komawa ga sauran guda uku. Kenan da ta zamna yana lalata da gudan, ta nemi solution, da ta bar gidan ya koma zuwa ga ukun gaba ɗaya mai da su matan shi, kuma ɗiyan shi ne. Kuma wallahi sai da na ga wannan bawan Allah, ban taba ganin mutumin da inda ina da iko sai in halbe shi kamar wannan mutumin.
A nemo mai shirya.
Billahi alladhi. Awa malam, yanda matan suka yawa lalacin, ka je kai lalata da sauran mata mana. Amma ita saboda ka kalli hankalinta, sai ta ce yanzu in ta bar gidan, sai ta ce wallahi ta kai lokacin da tana kulle diyarta, Ta kawo po ta sa mata a cikin gidan. Amma wallahi wannan malalacin mutum sai da ya nemo clé kin nan, sai da yi kofi yana budewa yana shiga bisa diyan shi.
Bai da lahiya.
Allahu a'lam, wani lokaci hannu idan mutum ya fada a hannun bokaye, komai suna mishi umarni.
Ƙarshe.
Ƙarshe mace ta huɗu, duk kissoshi ne da suke tsoratar da ku. Zan hada ta kissar. Kissan nan mace ce ita ma ta zo, wallahi sai da ta yi kukan minti 30 a gabana. Na ce ki haƙuri. Ta ce anya wannan zunubin da ta yi man Allah, Allah zai gafarta mata? Na ce babu zunubin da Allah bai gafarta, ko da shirka ce, in dai mutum bai mutu a kanta ba. Sai ta ce kai, ita tana jin nauyin mata faɗi. Na ce faɗi dai in ji. Ta yi kuka kafin ta faɗa, sai ta ce wallahi ita aiki take a wata ma'aikata. A ma'aikatan nan ita kuma matar aure ce, mijinta yana biya mata buƙata daidai gwargwado, yana ciyar da ita. Sai mai gidan wanda take aiki a cikin service kin shi sai ce mata ranar Asabar ki zo, akwai waɗansu takardu da muke son mu gyara tare. Ita ba ta da matricule. An san matricule ko? Sai ya ce mata in dai tana son ta samu matricule kin nan, ta ba da jikinta ya yi lalata da ita, sai ya tabbatar mata da matricule. Ita ta jima tana lallashin shi, ta ce da Allah a taimaka mata. Sai shaidan ya rinjaye ta, ta ba da kanta ta yi lalata da wannan bawan Allah. Bayan ta yi lalata da shi kuma ya samu mata da matricule alkawalin da ya mata. Ta ce wannan abu in ta kalli mijinta sai ta zubar da hawaye. Ta ce billahi lazi na ɗauki alkawali har kiyama ta tsaya ba zan yi aiki ana biyana ba. Saboda ta ce duk rukunka da addini, duk mutuncinka, sai ka samu wani hasabibi wanda yake bin mata, duk yadda kike ba za ki iya kauce masa ba. Ta ce dole na koma gida, yanzu ina sana'a. Shi in faɗa ma mijina wannan abu? Me ra'ayinku, ta faɗa ko ta yi shiru? A ta faɗa?
A'a.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata. Sheikh Bashir, in ka zo cikin tambayo za ta faɗi. Kenan a nan za mu dakata. Kun gane, ku saurara ku ji wannan kisoshin ko wannan labarun da na ba da, na ba da su ne don mace ta gane duk cikin halin da kike kin fi wata. Kuma ki gama mijinki da addu'o'i, Allah ya shiryar da shi. Abu na ƙarshe, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya zamnar da mu a cikin gidajenmu lafiya. Wa'anda suke mazajen su kangararru, Allah ya shiryar da mazajen. Wanda suke matan su kangararru, Allah ya shiryar da su. Akwai matar da take tana da kuɗi, tana da komai, amma matsalar ta wata rana ta zo da babban mota ta shigo cikin gidan, aka shirya mata abinci bisa tabul, sai ta dinga sharara kuka. Sai aka ce mai aikin sai ya ce mata, me yasa ki kuka hajiya, me kika rasa a duniya? Ta ce wallahi abin da ta rasa a duniya, ga ta nan ta zo ƙarfe 10n dare, kuma a cikin gidan ba wanda ya isa ya ce mata daga ina kika fito, ina zaki. In ta fita ba wanda yake tambaya ta. Ta ce wannan kaɗai yake sa ta kuka, ba ta da mijin da zai ce mata daga ina kika zo, ina zaki. Ta ce wannan kaɗai yake zuba mata da hawaye, ba rashin kuɗi ba ne, ba rashin gida ba ne, ba rashin mota ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi. Kuma sai ku kiyaye 'yan dandali da 'yan endu, yanzu musamman yanzu da aka fassara musu endu da Hausa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan malam yana ɗauke da bayanai da yawa, na san in muka bar shi zai iya kai la'asar yana ba ku labaru, saboda ɗan jarida ne. Duk wasu labaru, malami ne kuma ɗan jarida, duk wasu labarai suna tattare gare shi. Da haka ya karantar da mu dai a rinka neman shawara. Idan mace tana cikin matsala, ta nemi mutumin da yake da fikira, mutumin da yake da tunani, ta nemi shawararsa, wanda tana tunanin cewa zai ba ta shawarwari masu kyawu. Idan mutum na dama yana ba da shawara, insha Allah zai samu cin nasara cikin rayuwarsa. Hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake magana da wahayi, sai da Allah madaukin sarki yake cewa ya rinka shawara da sahabbansa. Kenan ku rinka neman, idan akwai matsala, a rinka neman waɗanda suke da tunani, da tunani, ba abokanai ba, a'a, a nemi mai tunani wanda zan ba shawara kuma ya bani shawara mafi kyawu. Allah ya datar da mu. Kuma malam ya tunatar da mu sanya hijabi, ku kula. Lalle malam ya tunatar da mu Galibi ana samun wannan kurakurai daga gare ku. Yanzu ba an zo wurin wa'azi ba, ko wacce ta sako niƙabi, ta sako hijabi, wasu sun sa su set. A'a, an taho makaranta ko in za a makaranta, amma in za a aure ko biki ko za a taya kasuwa, la la la, ba haka ba, ba haka ba. Akwai wata rana na je wani shago, wani mai shagon yake cewa jiya malam ka wuce, akwai wata mata da take cikin shagon nan, da ta ga ka wuce sai ta ruga ta shige wani lungu. Sai yake cewa ba ta da hijabi, daga cikin 'yan makarantarka ne, daga cikin ɗaliban makarantarka ne, kasuwa ne ta zo babu hijabi. Yanzu sai Allah ya sa ni ma na biya wajen, yanzu ka a ganta yau babu hijabi, shi yasa ta yi wannan. Allah ake wa, ba malam ba. Allah sai da ya kira Annabi sallallahu alaihi wa sallam da iyalinsa da matan masu imani, Allah ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, ku rinka sa jalbab, jilbab, ku sa hijabi, ku rufe jikinku, ya zamanto jikinku yana da katanga, a sa hijabin da malamai sai da suka sanya sharuɗa na hijabi, wanda ba lokaci da mun ambace su. Akwai sharaɗi da hijabi yake amsa sunan hijabi, kun gane ko? To Allah ya sa ku ji tsoron Allah, in za a zuwa duk inda za a sa hijabi, a san cewa Allah a duk inda mutum yake, Allah yana tare da shi. Allah shi yafe mana. Insha Allah za mu gabatar da malaminmu a Sheikh Bashir Lawal daga Zaria, wanda 'yan uwa tambayoyin da suka rubuto malam zai ba mu amsoshin tambaya daga 'yan uwa suka turo. Sai dai tambayoyin naku sun yi yawa gaskiya, ba za mu ba da amsoshin su gaba ɗaya ba, abin da ya sauƙaƙa za mu karanta. Wannan mai tambaya ta farko tana cewa ina ma bakin namu fatan alkhairi, Allah ya maida su gida cikin iyalansu lafiya. Take cewa malam, wai akwai wani abu ne da mutum zai yi dan ya mallaki mijin shi? To, lafiya fa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ita dai mace ba a ce ta mallaki mijinta ba. A shari'a babu inda aka ce mace ta mallaki mijinta. Shi ma ba mallakar ta yake ba. Suna zama ne na 'yan uwantaka, amma akwai shugabanci. Akwai shugabanci, shi shugabanta ne. Iyaka dai akwai samun wajen zama a wajen miji. Shari'a ta ba da wannan damar mace ta samu wajen zama a mijinta, ta shiga cikin zuciyarsa kamar yadda shi ma yake cikin zuciyarta. Kuma ana yin wannan ne da ababen da malamai suka ambata mana. Ki zama mai da'a gare shi bayan kin yi da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin da'ar da kike wa mijinki da'a ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah cewa yi fassalihatu, sai ce qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Fassalihatu, mata waɗanda suke nagari, su ne qanitatun ay muti'at, su ne masu da'a ga Allah, masu da'a ga mazajensu. Babu abin da zaki ki zama kin samu wajen zama a wajen mijinki, ki shiga cikin zuciyarki ya so ki fiye da da'a a gare shi. In an ce da'a, wannan ya ƙunshi abubuwa da yawa, za a bubbuɗe shi. Yi na bari, yi na yi, bari na bari, me yake buƙata? Za ku ga abubuwa da yawa. Babban malami al-Imam Ibn al-Jauzi rahimahullah yana da littafinsa Ahkamun Nisa. A ciki ya kawo abubuwa masu ban sha'awa da suke da alaƙa da zamantakewar mata. Zan so a ce wannan littafin an fassara shi da yarurruka mabambanta domin mata su karanta shi, ko yadda mace za ta zauna a gidan mijinta, ta zauna lafiya, ta samu alkhairin duniya da lahira. Ya kawo hukunce-hukunce daga littafin Allah, sunnar Manzon Allah sallama, maganganun magabata Sannan ya buga misalan wasu mata nagartattu, kamar yadda malamin da ya gabatar mana da muhadara ta farko ya buga misalan mata da yawa. Sannan akwai littafin Hausa ɗan ƙarami da aka rubuta, marigayi a Sheikh Jafar Mahmud Adam ya gabatar da wata muhadara, ya gabatar da wata lacca. Daga baya aka mai da wannan laccar ta zama a rubuce. Zai yi kyau ku nemi wannan ɗan littafin ɗan ƙarami. Sunan littafin Bita Zaizai. Sunan littafin Bita Zaizai. Kowa ya san Bita Zaizai ai. Eh? To, waɗanda za su ku karanta wannan littafin za ku ga abubuwa da yawa, insha Allah ta'ala.
To Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba wannan take cewa, da menene hukuncin matan da ke huta ba tare da izinin mazajensu ba, da kuma wadda idan mijinta ya kai ta inda take so ta kai, tana iya ta ƙara gaba, ta nemi izini kenan, ta ƙara daga abin da ta nema ba tare da izini ba, da kuma wadda take huta ba tare da ta nemi izini daga mijinta ba?
To, wannan dai haƙoƙan da ake ta muku magana a kansu, 'yan uwa mata, iyaye masu daraja, ku sani ba yadda za a yi ku zauna lafiya in ba haka ba. Daga cikin haƙƙin miji akan matarsa, ta nemi izininsa idan za ta fita, domin shi mai tsaranta ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i." Maza su ne shugabannin mata. Abinda ake nufi da qawwam, ai qawwamun, qa'imun, qa'imuna alaihin, su ne waɗanda suke shugabanninsu. Kuma an faɗa mana a cikin hadisi muttafaqun alaihi, manzo sun ya ce, "War rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi." Namiji mai kiwo ne a iyalansa, kuma za a tambaye shi game da iyalansa. Ki sa'a da mijin da ba zai sake ki kawai ya baki ki yi abin da kika ga dama ba. Ki munna idan Allah ya baki sa'a kika samu mijin da yake kula da ke, yake tsare ki, yake kula da ke. Ke a matsayin wata zinariya ce, yadda kuke kaffa kaffa da zinariya in kun je biki ko in kun haɗu a wuri ɗaya. Idan mace tana tare da zinariya, yadda take kaffa kaffa da ita, to haka ake son miji ya zama yana kaffa kaffa da matarsa. Saboda baya halasta mace ta fita ba da izinin mijinta ba. Sannan baya halasta iyakan inda ya bata, ya ce mata ki je waje kaza, daga nan ta ƙara. Wannan nau'i na cin amana, kuma yana ɗaya daga cikin sabubban da suke jawo lalacewar zamantakewa aure. Yana ɗaya daga cikin ababen da ake koke a kansu kuma suka sa babu zaman lafiya a cikin gidajenmu. So daga mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah mata, mu ji tsoron Allah maza ma, mu ji tsoron Allah. Kada mu riƙa bin kurari na kafirai waɗanda su dama rayuwarsu a lalace take, rayuwarsu a lalace take, ba su da tsari, ba su da dokoki, rayuwar kara zuba suke yi, kowa abin da ya ga dama yake aikatawa. Sau da haka kada mace ta fita ba tare da izinin mijinta ba. Sannan kuma kada mace an ba ta izinin waje kaza ta ƙara waje. Allah shi kyauta.
Wannan tambayoyin naku ba za su samu shiga gaba ɗaya fa. Kuna ta turo muna mujalladai. Tambaya ta gaba, mata take cewa mai gidanta ne Allah ya mishi cikawa, ko za ta iya zaunawa ba za ta yi aure ba, sakamakon cewa za ta iya kare kanta, za ta iya riƙe mutuncinta. Tambaya ta ɗaya kenan. Ta biyu take cewa matar da tana son ta nemi ilimi na addini, amma mijinta ya hana mata, bai ba ta umarni ba, ya hana mata zuwa makaranta, kuma shi ba zai karantar da ita ba. Wace shawara za a ba ta?
To, matar da mijinta ya rasu kuma take ganin ba za ta yi aure ba bayansa, akwai hadisi da ya yabe ta. Sannan kuma akwai hadisi da ya zo ya nuna mahimmancin mace ta yi aure bayan mijinta ya rasu. To sai malamai suka ce, ya za a haɗa hadisan guda biyu? Da Da wanda yake yaban wadda ta zaɓi ta zauna domin kula da 'ya'yanta bayan mijinta ya rasu, da kuma wacce ita kuma aka nuna mahimmancin ta je ta yi aure. Ya za a haɗa su? Malamai suka ce yadda za a haɗa waɗannan hadisai kuma duka a aiki da su shine, matar da aka yaba ta kula da 'ya'yanta ita ce wadda take da tabbas ɗin cewa bayan rasuwar mijin nan nata ba za ta fuskanci wata barazana ba ta sha'awa. Wannan an ba ta dama ta tsaya ta kula da 'ya'yanta shine ya fi mata, ba sai ta yi aure ba. Ita ko matar da take jiwa kanta tsoro, mijinta ya rasu amma ba za ta iya ci gaba da zama kuma ta tsare kanta ba tare da miji ba, to wannan abin da ya fi cancanta ta yi aure shine ya fi. Al-Imamun Nawawi a cikin Sharh Muslim ya kawo wannan da maganganun malamai a game da wacce ce tafi a cikin su biyun, lura da nassosan da aka ambata guda biyun waɗanda a zahiri kamar suna cin karo da juna. To sai wannan haɗawar cewa waccan ga abin da ake nufi da ita, waccan kuma ga abin da ake nufi da ita. Tabbas an samu a cikin magabata waɗanda bayan rasuwar mazajensu ba su yi aure ba, farawa da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su dama Allah Maɗaukakin sarki ne ya haramta musu su yi aure, kuma ya haramta wa wani ya ce zai aure su. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna dhalikum kana inda Allahi azima. Daga cikin ababen da Allah ya keɓe Annabi sallallahu alaihi da su akwai Allah ya ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Kuma cikin abin da bai halasta a gare ku ba, kada ku sake ku ce za ku auri matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayansa abadan, har abada. Saboda matan manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya haramta aure su. Daga cikin hikimar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya haramta a aure su, hunna azwajuhu fil janna. Duk matar da ta rasu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta riga shi rasuwa, su biyu ne: Nana Khadija radiyallahu anha da Nana Zainabu bintu Khuzaima radiyallahu anha. Waɗannan sun riga manzon Allah sama rasuwa, matan shi ne aljanna. Haka nan matan da suka masa takaba ya rasu ya bar su, su kuma su tara ne, su tara ne. Manzo Allah sama ya rasu ya bar su. To waɗannan matan guda 11 su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a cikin aljanna. To shi yasa taran da ya rasu ya bar su an haramta wani ya aure su, sannan su ma an haramta musu su yi aure. Sannan an samu daga cikin magabata akwai waɗanda suka riƙa yi wa matansu wasiya cewa suna fatan su zama matansu aljanna, saboda haka kada su yi aure bayan rasuwarsu. An samu Abu Darda'i radiyallahu anhu da matarsa Ummu Darda'i Sughra. Ummu Darda'i Sughra, wannan ya tabbata malaman sira sun ruwaito wannan. Saboda haka akwai waɗannan bayanan. Saboda macen da ta tabbatar da cewa za ta iya tsara kanta kuma ga 'ya'ya tana da su, kula da 'ya'yan shi ne ya fi mata mahimmanci, sannan kuma tana da tabbas ɗin za ta tsara kanta, ba za ta shiga cikin fitina ba. Wannan shi ne sharaɗin atina. To ta zauna ta kula da 'ya'yanta ba laifi ba ne, ta yi daidai, ta yi aiki da shari'a Allah. Haka nan matar da ita kuma bayan rasuwar mijinta ta ga cewa ta yi aure shi ya fi mata, to ita ma ta yi aiki da shari'a Allah. Dukkaninsu guda biyun babu wacce ta saba wa abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so a aikata, insha Allah. Ta biyu ita ce matar da aka ce mijinta bai karantar da ita, kuma sannan kuma bai barta ta je ta karatu ba. Wannan dai maganar da aka yi na farko ita ce ta ci gaba da lallashin ta. Abu na farko kenan, ta ci gaba da lallashin shi, ta nuna masa muhimmancin ilimi. Muhimmancin ilimin nan ya shafe shi. Matar da take da ilimi, yanzu cikin ababen da ake koya muku na sani a makaranta, ai har da girki, ko ba haka bane? Ana koya muku yadda za ku girki mai daɗi, ana koya muku yadda za ku gyara gado ya kyau, ya za ku shimfiɗa abin nan, shimfiɗar gado, ya za ku sa filo.
Filo ake cewa ko? Matashin kai. Ya za ku yi ku sa? Ya za ku yi ku gyara gidanku? Ya za ku yi ku yi wa miji maganganu masu daɗi? Na san yanzu da yawa a duniya an kai ma matsayin da har darasi ake yi wa 'yan matan da za su yi aure. Mace za ta yi aure kamar misali bayan sallah nan, bayan sallah ƙarama. To akan tara irin waɗannan matan da ake tsammanin za su yi aure bayan sallah, sai a haɗa su a karantar da su na zamantakewa aure da malam ya zo ya fara mana bayani a nan. Alal aƙalli a karantar da su na watanni 3. Sannan su kansu matan auren ana da irin wannan. Yanzu mu a Najeriya na san akwai ƙungiyoyi da yawa da suke da makarantu na koya irin wannan. Na san akwai makarantar da suke cewa Al'ishra. Al'ishra. Akwai makarantar da suke cewa Al-Mu'ashara da makamantan irin waɗannan. Da matan da ba su yi aure ba, 'yan mata kenan, da matan da kuma suke gidajen mazajensu, dukkaninsu ana koya musu karatu kuma a addinance. Babu rashin mutunci a ciki, babu rashin kunya, babu batsa, babu zuwa ana faɗin abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Abu ne za a karantar, mace a karantar da ita ta tabbatar da cewa addininta ake karantar da ita, yadda ake mata bayanin alwala da sallah da azumi da sauran hukunce-hukuncen shari'a, haka ake mata bayanin zamantakewa aure cikin tsarkin lafazi. Ba za ta ji an faɗi wani abu wanda yake mummuna ba. To ta riƙa nuna wa mijinta muhimmancin wannan. Sannan abu na biyu shine ta haɗa da magabata idan wannan bai yi ba. Ta haɗa da magabata a zauna domin karantar da mace wajibi. Mace ta yi ilimi abin da yake na fardu ainin a kanta wajibi. In an ce fardu ainin, abin da kowa dole ne a kan kansa ya san hukuncinsa a shari'a Allah. Idan ya mutu bai san hukuncinsa ba, Allah zai iya ƙona shi a sanadiyyar wannan. Wannan malaman musulunci sun yi ittifaki akan cewa mace wajibi ne ta san ilmu fardi ainiha, ta san ilimin abin da yake wajibi ne a kan kanta. To kaga ba daidai ba ne namiji ya zama bai karantar da mace ba, kuma sannan ya hana ta zuwa makaranta, ya hana ta yadda za ta koyi karatu. Saboda haka hanyoyin nan guda biyu muna ba da shawara. Hanya ta farko shine ita ce te ta lallashinsa. Akwai hanyoyin lallasa da yawa. Akwai lokutan da ake neman abubuwa a wajen miji. Ba kowane lokaci ake gabatar da nema a wajen miji ba. Ya kamata mata su san wannan. Mijinki ya je ya yi tafiya daga nan birnin Niyami ya tafi Tawa, ko ya je Zindar, ya dawo ya gaji, ga yunwa, ga kila ya gamu da abubuwa na tashin hankali a hanya. Kawai yana dawowa shi kenan ki zo kina ce mishi, "Ni fa ina son in shiga makaranta." To shi kenan, kin ga baki nemi ya amsa miki ba, amma ya natsu, kin masa abinci mai daɗi, ya ci, ya natsa, ya ƙoshi, hankalin shi ya kwanta, cikin lafuzza masu daɗi, sai ki gabatar masa da abin da kike nema, da izinin Allah za ki ga ya amsa miki. Hanya ta biyu ita ce muka ce a ɗaga abin zuwa ga magabata in waccan hanyar ba ta yi ba, domin a tattauna da magabata su ba shi shawara ko su umarce shi cewa ya baki ki yi karatu. Da izinin Allah waɗannan abubuwan za su yi. Sannan ga hanyoyin neman ilimi nan da yawa. Akan ajiye muku, me kuke cewa, talabijin ko? Haka ne? Ga talabijin nan a gidanki, sai ki je sai ki riƙa marɗa tasha kina kallon waɗannan da aka yi ta bayani kansu, wanda faɗin sunansu ma a masallaci ni ƙyamar shi nake yi. Sai ki ƙyale, ga tashoshin musulunci nan ana da su, guda nawa ake da su a Nijar nan? Sunna TV guda nawa kuke da ita? A lissafa mun. AKS ɗaya.
Akwai Bonfere.
Akwai Ga su nan Bonfere.
Bonfere.
Akwai wa?
Tashoshin ba su da yawa.
Duk ga su nan.
Sai dai ƙasashe.
Sannan akwai wasu, akwai na Najeriya, akwai Africa TV, akwai Sunna TV, akwai Albani TV, ga su nan, akwai Taqwa TV, duk ga su nan an bubbuɗe, akwai Manara TV. Malamai suna karantarwa, hanya ce ta neman ilimi. Wayarki wannan wayar ita ma hanya ce ta neman ilimi. Akwai darussa da yawa na malamai a cike suke.
Ki riƙa ɗauka kina karantarwa, kina karanta, kina bibiya. Daidai ne ki ɗauko littafin da malami yake karanta ma ya buɗe, ki buɗe ana karatun. Nan take ana yin karatu. Yanzu wannan duk wa'azin da ake muku, wasu suna nan yanzu suna bi. Kun ga wannan ma hanya ce ta neman ilimi. A ƙara da ita, ko da ba kafin mijin ya waigo ya yadda cewa ki je makaranta ɗin. Insha Allah, Allah shi taimaka.
Allah ya saka malam da alkhairi. Ba za mu manta ba, akwai littafi na tarihin babban malaminmu a Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahmatullahi alai.
Amin.
Tarihinsa da aka rubuta, ga masu buƙata kenan suna iya samu nan waje, akwai wanda yake sai da wannan littafi, tarihin Malam Albani Zaria mirgayi, Allah ya ji kanshi da gafara. Waɗannan da muke gani duka ɗalibansa ne, shi ya karantar da su, shi ya yaye su. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya yi shahada. Tambayar mu ta gaba, malam tana tambaya wannan menene bambanci tsakanin maziyi da wadiyi? Tana cewa shin mata su ma suna yi? Da kuma yar uwa ta gaba da take neman addu'a cewa Allah bai bata karuwa ba, tana neman malam ya sa su cikin addu'a, Allah ya bata karuwa mai albarka.
To waɗannan wasu ababe ne da malaman fiƙihu suka tabbatar da suna cin ababen da suke ɓata alwala. Na farko shine almadhiyu, ruwa ne da yake fitowa ta gaba na namiji da mace duka suna yi. Namiji na da shi, mace ma tana da shi. Wannan ruwa yana zuwa ne, siffarsa zai zo a matsayin fari mai yauƙi kuma ba yi da kauri. Abin da ke jawo shi shine sha'awa ƙarama. Wannan almaziyu kenan. Malaman fikihu duka sun tabbatar da cewa yana cin abin da ke bata alwala, saboda hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu wanda al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim da sauran malaman hadisi sun ruwaito shi, yake cewa kuntu rajulan mazza'an fastahyaitu an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li makani ibnatihi minni, fa amartu al-Miqdad ibn Aswad ko al-Miqdad ibn al-Aswad an yas'alahu, fa qala yandah wa yatawadda. Sayyiduna Ali ya ce ni mutum ne wanda yake yawan zubar da maziyi, sai na ji kunyar in je wajen manzo Allah sama in tambaye shi hukuncin wannan, in ya fitan min ya zan yi? Saboda me? Saboda matsayin diyarsa a wajena. Manzo Allah sa sama sirikin Sayyidina Ali ne, yana auren diyar manzo Allah sama na Fatima radiyallahu anha. Saboda ka sai ya ji kunya ya tambayi manzo Allah sama irin wannan tambaya. Kun ga akwai surkunta a musulunci kenan. Siriki ana son ya ji kunyar sirikinsa, wannan shari'ar mu ce. Sannan kunya babbar aba ce a cikin musulunci. Hatta a ilimi da aka ce ba a jin kunya, abinda ake nufi da ba a jin kunyar ilimi shine kada ki nuna baki san abu ba, ki nuna kin sani, ki ki tambaya a kai. Amma akwai kunya a wajen tambaya, akwai sakaye, akwai fito. Ɗazu malam zai faɗi wata kalma sai da ya mana addu'a. Balarabe ba yadda za a yi faɗi kalmar da take da alaƙa da bayi, ban ɗaki, sai ya ce azzakumullah, sai ya muku addu'a. Wato zan faɗi wata kalmar da bai kamata in faɗe ta ba, amma dai dole zan faɗe ta. To shine sai ya umarci sahabi da ake ce masa al-Miqdad ibn Amr, wato al-Miqdad ibn al-Aswad, tabanninsa kenan, sai ya tambaye shi. Da ya tambaye shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce liyandah farjahu wal yatawadda, ya wanke al'aurar sai ya zuba ruwa al'aurar sai ya wanke, sannan kuma ya canza alwala. Da wannan malamai suka ce ashe mazi yana cin ababen da ke bata alwala, ya sa sai mutum ya canza alwalarsa. Sannan idan ya zuba mutum zai wanke gaban shi duka gabaki ɗaya, ko namiji ko mace. Alwadiyu ruwa ne da yake fitowa so tari na ciwo, ciwo ne da yawa waɗanda suke yi za ka ga ko tsufa ko kuma suna fama da ciwon sanyi. To shi ne ake ce masa alwadiyu. Shi ma farin ruwa ne da yake fitowa. Dattawa masu shekaru maza ya fito musu a lokacin da suka manyanta, suka yi shekaru. Kuma so tari wani zubin sai bayan sun yi bawali har sun sa wandonsu sun yi tsarki, sai wannan ruwan kuma ya fito. Shi ma malaman fiƙihu da yawa a cikin mazhabobi Kamar Malikiya sun tabbatar da cewa yana cikin ababen da suke bata alwala, idan ya zubo to alwala ta karye, sai an canza alwala kuma za a wanke wajen da ya zuba. Haka mata su ma wanda suke irin wannan ruwan na ciwo, to shi ma yana da hukuncin alwadiyu, shi ma za a wanke kuma a canza alwala. Wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba tana tambaya cewa dan Allah malam, dan Allah malam a ja hankalin maza da su kula da haƙoƙin matayensu. Wannan kuma take cewa ko ya halatta akwai wanda take so, ko ya halatta mace ta ce tana son wani ta faɗa masa?
To wancan akwai wadda na ban yi bayani addu'a mai haihuwa. Mala ya mana ya buga mana misalin Nana Aisha. Nana Aisha ta zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzon sama ya aure ta shekarunta ba su wuce 9 ba. Manzon sama ya aure ta shekarunta 9. Ta zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na shekaru. Manzon sama ya aure ta kafin a yi hijira da shekara 2. Ya tare da ita bayan an yi hijira. Ta zauna da manzon Allah sallallahu alaihi tsawon shekaru 10 cif a matsayin matarsa. Bata taɓa haihuwa ba. Al-Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala da Tarihul Islam sai ya ce amma ta haifi 'ya'ya waɗanda suke ba a san iyakarsu ba. Ga irin su Abdullahi ibn Zubair, ɗan yayarta, jagora, shugaba kuma malamin addini. Ta haifi Urwa, babban malamin fiqh, babban malamin hadisi, da sauran manya-manyan malamai tabi'ai waɗanda suka fito a cikin daga makarantarta. So daga ana buƙatar mace abu na farko ta jure a lokacin da Allah subhanahu wata'ala bai ba ta 'ya'ya ba. Sannan kuma babu laifi a yi ta addu'a. In kuma an tashi addu'a a yi addu'a ta cewa Allah ya ba da nagari. Yawwa, rabbi habli min as-salihin, in ji Annabi Ibrahim. Addu'a Annabi Ibrahim kenan. Rabbi habli min as-salihin, ya Allah ka bani daga 'ya'ya nagari. Annabi Zakariya, rabb habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. So daga nagari ake nema. Bayin Allah, Allah ya siffanta mana su suna addu'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. So daga addu'a, muna addu'a duk wanda ba ta da ɗa, Allah ya ba ta ɗa nagari, Allah ya ba ta ‘'ya'ya nagari waɗanda za su zama sanyin idanta, sanyin zuciyarta, sanyin kuma idanuwan al'umma da zukatan al'umma. Sai kuma mai tambaya akan me malam ya ce ta ce To mace wadda take ce ta ce tana ta ga wani tana son shi, ya halasta ta ce masa tana son sa?
tana son wani ko za ta iya.
Ya halasta, zaki iya cewa kina son shi, amma dai ana son mutum ya zama yana da kunya. Amma ba laifi bane dan mace ta ce tana son wani. Kuma hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ga wani yana son shi to babu laifi ya bayyana masa. Sai dai ku sani soyayya kala biyu ce. Akwai soyayya ta addini, wannan soyayya ce amma wajibi ne duk musulmi ya so dan uwansa musulmi, wajibi ne. Akwai kuma soyayya khassa wadda ita ce keɓantacciyar soyayya wadda ake son daga baya a haɗu ƙila a zama abokanan rayuwar juna. To wannan ba dole bane idan wata ta ce tana son wani ya so ta, ba dole bane idan wani ya ce yana son wani wata ta so shi. Manzon Allah sallallahu yana cewa al-arwahu junudun mujannadatu ma ta'arafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Rayuka kamar wasu sojoji ne Allah subhanahu wa ta'ala yake haɗa su a waje ɗaya, sai wani ran ya ga wani ran sai su daidai, shi kenan sai ya je yana son shi, sai shi ma ɗayan ya so ɗaya. Sannan sai na biyu, wa ma tanakara min ikhtalaf, wasu kuma sojojin da sun haɗu da juna sai su ji ba su yadda da juna ba. To kun ga ashe babban abin da ake ba da shawara kullum mutum ya gabatar da san Allah maɗaukakin sarki a cikin zuciyarsa. Malam Ibn Qayyim yana wata magana a littafansa da yawa, Yana cewa da yawan mutanen da suke jarrabuwa da son wasu, su kuma ba a son su, to da wuya in ba sun gabatar da soyayya waɗannan mutane akan soyayya Allah ba ce. Ku ɗau wannan darasin, za ka ga wata ta maye ma wani, ta mayance wa wani, shi ko bai santa, kuma ta nace har ma ta ce in ba shi ba sai rijiya, rijiyar ma mai gaba dubu, ko rijiyar ma mai kwankwamai. Wani ya nace wa wata ya ce shi dole sai ita, in ba ita ba sai kafa katako. To wannan mutum ya yi addu'a kada Allah ya jarrabe shi da irin wannan soyayya. Ki riƙa addu'a kada Allah madaukakin sarki ya jarrabe ki da son wanda bai son ki. Daga cin azaba, in ji Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai, da Allah zai wa mutum a duniya ya haɗa shi son wanda bai san shi, wannan wallahi azaba ce. To Allah ya tsare mu. Saboda haka ba laifi ba ne wanda in mace ta ga wani ta ce tana son shi, ba laifi ta faɗa masa ta ce tana son shi. Shi kuma sai a addu'a a ce Allah ya sa ya so ta. Ko? To amin. Na.
Masu tambayoyin nan gaskiya ku yi mana haƙuri.
Ai dama za a rage mana.
Ba za mu ba da tambayoyin duka gaba ɗaya ba. Na haka waɗanda su ji amsoshin tambayoyin su sai su yi mana haƙuri. Tambaya biyu za mu kuble da su. Tambaya ta gaba, bisa ga bayanin da malam ya yi, an samu da ta rubuto tambaya. Matar da ta yi kuskure ta yi alfasha, ko za ta iya sanar da mijinta cewa ta yi alfasha da wani? Sai kuma waɗanda suka ta turo tambayoyi dangane da neman addu'a, mahaifansu ba su da lahiya, da waɗanda mazajensu suna cikin jarabawa, da wadda kuma mijinta ya rabu da ita ya barta da yara, kuma yaran bai kulawa da su. Tana buƙatar a yi nasiha, wadda ta rubuto lambar mijin da kuma Dan kuma da ya ce wannan namu ne.
Wannan naku ne.
To, da masu neman aure su ma akwai mata da yawa da suke cewa suna neman aure, suna bara addu'a wurin malam.
Na. To, wannan matar da ta yi alfasha ba daidai ba ne ta faɗa mijinta, har ta faɗa mishi. Ku saurara ku ji. Matar da ta yi alfasha ta tuba, kar ta faɗa wa mijinta. Wannan ita ce fatawa al-Imam al-Qayyim nan nan kusa a cikin littafinsa Alwabilu Sayyib min al-Kalim at-Tayyib. Duk lokacin da ɗan adam ya ci haƙƙin wani ɗan uwansa, irin waɗannan haƙoƙan, ko haƙƙin mutunci, ko ya zage shi, ko ya ci mutuncinsa, ko irin wannan, to ya tuba tsakaninsa da Allah shine ake buƙata. Saboda me? Saboda ɗan adam baya yafiya. Malamanmu na fiqh suna da ka'ida, suna cewa huququllahi mabniyatun alal tasamuh ko alal musamaha, wa huququ ghayrillahi mabniyatun ala tashahuh aw alal mushahaha. Haƙƙin Allah da yake tsakaninmu da shi, Allah ya gina wannan haƙƙin ne ko haƙoƙan a bisa yafiya. Duk zunubin da muka wa Allah maɗaukakin sarki, idan muka tuba Allah zai yafe mana. Allah ya faɗa mana wannan. Duk zunubin da kike wa Allah, ki faɗa wa Allah, Allah dama ya gani. Abin da ake buƙata, ki koma ga Allah, ki tuba, ki tuba at-taubatun nasuh, ki tuba na gaske. Tuba na gaske shine wanda ya cika wasu sharuɗa. Sharaɗin farko shine al-istighfaru bil lisan. Ki buɗe bakinki ki ce, ya Allah ka gafarta mu. Ki yawaita istighfari. Abu na biyu shine al-iqla'u bil abdan. Ki daina wannan saban da kike yi, duk gabar da take saba wa Allah ki daina. Sannan niyyatu tarkil audi bil janan, zuciyarki ta kudurta cewa ba za ta sake komawa zunubi ba. Sannan na huɗu, mufaraqatu sayyi'il khillan. Idan akwai wasu ƙawayenki da kuke haɗuwa ku saba wa Allah, ki rabu da su. Idan kuma ƙawaye ne irin na waya, Domin ƙawaye yanzu suna da yawa, akwai ƙawaye masu ƙafafuwa da baki da rai, akwai kuma ƙawayen da ba su da ƙafafuwa. Waya na ɗaya daga cikin manyan ƙawaye yanzu ko? Kamar yadda take cikin manya-manyan abokanai. Allah shi kyauta, Allah ya sa wayoyinmu su juye su zama ƙawayen arziki, su zama abokanan arziki a gare mu, ba na tsiya da lalacewa ba. Sannan sai na biyar shine hajru amkinatil isyan. Hajru amkinatil isyan, wuraren da ake saba wa Allah mutum ya daina zuwa. Idan mutum yi waɗannan to ya yi tuba na gaske, tuban gaske kenan, wanda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuban gaske, tuba mai tsafta, tuban da ba a tsammanin a koma, ba irin tuban mazuru ba, ba irin tuban dila ba. Dila ne ya hango inabi, inabi ya fito sosai, sai daka tsalle domin ya je ya tsinko, sai ya tuma a ƙasa ya kasa kaiwa. Shi ne kawai sai ya ce Allahumma inni tubtu ilayka fala taj'al rizqana fil harami. Ce ya Allah na tuba, ya Allah kakka sa arzikin mai zama a cikin haram, bayan ya gaza ya kai ne. Wannan ba a son wannan tuban. Da kuma tuban shi wata rana da ya ga wani tiƙeƙen zakara a wata gona, kawai ya ji ba abin da yake so illa ya cinye wannan zakara. Sai ya tafi ya je ɗauko carbi ya riƙe, ya ɗauko rawani ya naɗa, sai ya riƙe bin titi yana la'anan lahul makirina, Allah ya tsine wa masu makirci. Shi kenan ya zo ya samu wani ya ce wai aje a ce wa zakara, shi zakara ya kira sallah kuma kusa da shi, shi kuma shi ne liman. Aka je aka faɗa wa zakara, zakara ya ce to balligi tha'laba anni an jududi salihina mukhti'un man dhanna yawman anna li tha'labi dina. Yace ku je ku gaya masa ina sane, iyayenmu kakanninmu sun faɗa mana mutanen kirki cewa duk wanda ya zaci cewa dila zai tuba ya addinin Allah da gaske to yayi kuskure. To ba irin wannan tuban ba, yawwa ba sallah ke, yawwa ya je sallah shi shi ma ya tashi.
Babu sallah.
To ba irin wannan tuban ba, tuban gaske. To idan kika yi irin wannan tuban to babu laifi, ba sai kin faɗa wa mijinki ba, sai ki dawo ki ci gaba da kyautata masa da izinin Allah, kuma Allah zai yafe miki. Kamar mutum ne ya ci mutuncin wani a wani waje ya zazzage shi. Malamin Qayyim ya ce ba a buƙatar sai ya zo ya faɗa masa, ya je yadda ya lalata shi ya zazzage shi, to ya je ya gyara shi a wancan wajen. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, innal hasanati yuzhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. To wannan shine, saboda haka ba sai kin faɗa masa ba, ki kama bakin ki, ki shiru ki tuba, domin in kika faɗa masa ba zai taɓa yadda da ke har abada ba, ba zai taɓa yadda da ke har abada ba. Kuma wannan zai iya jawowa auren ku ya zama ya lalace. Amma tun da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya rufa miki asiri, to ki rufa ma kanki asiri, ki ta tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala har lokacin da Allah zai kawo miki ƙarshen rayuwarki. Wal iyadu billah, Allah ya tsare ku duka gabaki ɗaya. Allah ya tsare matanmu duka gabaki ɗaya. Allah ya tsare 'ya'yanmu duka gabaki ɗaya. Mu ma Allah ya tsare mu. Sai mai To za mu yi addu'a duka gabaki ɗaya, sai kowa ya ɗaga hannu.
Masu neman aure.
Daga cikin sunna addu'a akwai ɗaga hannu. Annabi sallallahu ya ce Allah yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannu ya dawo masa hannunsa bai amsa masa ba. Saboda haka za mu yabi Allah kuma mu yi wa manzo Allah sama salati, kuma za mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal shukru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim.